Uwar 'yan bariki kashi na 26. Bata sake shiga tashin hankali ba sai da ta ji Baba yana cewa ban mata miji ba. Na ba shi izinin zuwa. Godiya Alhaji Abubakar yayi mai suka yi sallama ya tafi tare da musanyen lambar waya. Ganin Baba yana ƙoƙarin shigowa da sauri ta matsa. Kallon ta Sumi ta ce mata me ya faru? Wani ne ya zo wurinta? A'a ba komai. Kin kai mai ruwan bayi? Ba don ta yarda da abin da ta faɗa mata ba, domin ta fi kowa sanin hannun Naja ta ce, ina kai miki? Kin ga mamsu shiru, ba ita babu labarinta. Anya kuwa ba zan fita na nemo ta ba? A'a, kar ki fita. Duk inda ta je ma za ta dawo. Cewar Naja ta faɗa tana shiga bayi. Ta cire kayanta. Tana jin sallamar Baba da sauri ta wanke fuskarta ta ɗauro zani ta fito ta ce, amma Baba wannan sallamar da ake mana samu ne ko? Dan Allah jikina ya bani abin alkhairi ne zai same mu. Cikin mamaki Baba ya juyo yana kallon ta ya ce, Naja ban fahimci me kike son sanar da ni ba. Ko laɓe kike kika ji me ake cewa? Gabanta ne ya yanke ya faɗi ganin kamar zai harbo jikinta ta ce a'a. Dama kawai dai na tambaye ne. Allah ya baka haƙuri. Murmushi ya ci gaba da tafiya. Kowane motsi na Naja akan idonsa yake. Yakan iya karanta yanayin da abin da take sakawa. Zai tsaya tsayin daga gurin ganin auren nan ya ƙullu. Ganin ya tafi ba tare da ya ce komai ba. Ta koma bayi. Shaf shaf ta yi wanka. Ta fito. Sumi ce take zaune akan tabarma tana shiryawa ta ce, ba dai har kin fito ba. Cire takalmin ƙafarta ta yi ta zauna ta ce, eh na fito, kin ga na yi sauri ko? Wallahi kuwa kin yi sauri. Ki da kike daɗewa a wanka, yawa mai canza fata, amma yau shaf shaf kin gama. Da sauri suka ɗago jin muryar mahaifiyarsu, ya wacce aka yi wa ɓarin mota a kanta. Zarar idanuwansu suka yi a tare suka tashi suka ƙarasa gurin ta. Naja ta ce, Mamsi, me ya faru? Sai ka ce wacce mota ta bige. Shafa kumatunta ta yi da ya kumbura ya yi suntum ta ce, Sumi, Naja, wallahi ba mota ba ce ba. Sharrin tsohuwar karuwa ne na haɗu da ita. Fiya fiya ce ta yi min wannan duka. Da sauri suka kalli juna suka tuntsire da dariya. Naja ta ce, kai Mamsi, anya ko ba mota ba ce ta yi miki a haka? Saboda da wahalar da kika sha, kika ce fiya fiya babar su gati. Zama ta yi akan tabarma, su ma suka zauna. Fitowa Mufida ce ta ce, sannu Mamsi. Mota ce ta buge ki? Samo min ruwa na sha don Allah. Cewar Asabe ta faɗa tana jingina kanta da bango. Ita kaɗai ta san irin ciwon da ƙafafun take mata. Sandarsa ta ɗaki ta shigo ta ɗibo ruwa ta kawo mata. Amsa ta tana cewa Allah ya miki albarka. Lalle yau Mamsi kin da ku. Wai wai, ke ce kike cewa Mufida kin Allah ya yi mata albarka? Naja ta faɗa tana gyara ɗaurin ƙirjinta. Naja ni kuke kallo kuke wa dariya ko? Na gode. Wallahi Asabe ta faɗa tana ijiye kofin ruwanta. Mufida ta ɗauka mata a ƙasa da sauri ta ɗauka ta ce, Mamsi sannu, yau ƴar albarka. Ɗora min ruwan wanka na gasa jikina. Amma wannan mata an yi tsinanniya wallahi. Ke kin ji kafaɗuna kamar sare min kai. Daɗinta ma ni ɗin ba ƙanwar lasa ba ce. Tunani nake anya kuwa ban karya mata ƙugu ba. Ba ice, gawayin ma ba zai isa ba. Mufida duk abin da ya dace ki min kin ji? Kai ta gyaɗa mata. Kowacce a cikin su kama hanyar gabanta ta yi. Bayan sun gama shirinsu da sauri ta kalle su ta ce, ina za ku? Yau ɗaya ba za ku iya tsayawa ku kula da ni ba? Kai yau nake jin neman magana. Mamsi ga kinan ras, idan muka zauna amfanin me za mu miki? Sai dai ban sani ba ko Sumi za ta zauna, amma ni kin ga tafiyata. Wace Sumi? Naja ta. Ni ma Mamsi na tafi. Ga Mufida nan ta kula da ke. Gwara kwanciya ta yi, sai ga Baba nan ya fito cikin sauri ta tashi ta ce, ashe malam kana ji na kai min shiru, kuka fito kai min sannu. Zama ya ce, sannu me ya faru da ke? Banza ta yi mai ta ɗauke kanta. Gama dafa ruwan zafin ta yi ta kai mata bayi ta ce, Mamsi na kai miki. Dafa mango ta yi ta shiga bayin. Zama ta yi Baba ya ce, Mufida ɗazu wani ya zo ya tambayar wa ɗansa izinin zuwa gunki. Ganin ba da ke ba, ban ba da ke ba na ba shi dama. Da sauri Asabe ta fita tana cewa wallahi ba za ta saɓu ba. Ina nan a gidan nan. To wallahi ba ta neman kuɗi ba za ta yi aure ba. Kai lalle kai ka haifa min ita da kake wannan magana? Da sauri ya ɗago yana kallon ta. Kallo irin na mamaki ne ya ce, anya ko lafiyar ki ƙalau? Ina kina cikin hayyacin kike wannan magana? Wani neman kuɗi za ta yi miki? Wallahi Allah ba ki isa ba. Idan dai ni na haifi Mufida kuma ni nake da iko a kanta. Aure kamar an yi an gama ta.
Awon ƙugu ta ce, haka ka ce? Eh, haka na ce. Ko akwai sauran magana ne? Ni da kai mu zuba mu gani. Shege ka fasa, ɗan halak yanka. Duk irin abin da nake faɗa mata, amma ita ma ba ta jiyowa. Kamar busa nake mata a kunne. Fita ya bar mata gidan. Ransa idan zai saka rasa inda zai saka kansa yi. Gurin zaman sana'arsa ya tafi. Cikin sa'a ya tarar da Malam Dauda yana gyara icensa. Zama ya yi da sauri, Malam Dauda ya juyo ya ce, lafiya na ga kamar baka cikin natsuwarka? Kusan haka ne. Amma ga guri nan zauna, shawara za ka bani. Zama Malam Dauda yana jiran me zai ce. A jiya zuciya ya sauke ya ce, wallahi duk lokacin da aka ga na yanke jiki na faɗi, to wallahi halin Asabe ne ya kashe ni. Na gaji duk inda na bi nuna na ake da baki. Daga wacce aka zo a ɗauke ta, sai wannan a zo a ɗauke ta. Mufida ita da ta tsaye da mutuncinta, to ita ma yanzu so take ta saka ta a mummunar hanya. Inna lillahi, me Asabe take nema ta zama ne? Ita ba ma murna za ta yi ba Allah ya shirya mata da ita. Duk wanda ya kuma kalle ka ya kai ko ya zage ka ya rage maka wani abu. Shi da Allah, tunda Allah ya sani kana iya bakin ƙoƙarinka. Abin takaici shine yarinyar nan Allah ya amshi addu'arta, ya bata miji. Kwashe komai ya faɗa mai sannan ya ƙara da cewa shine wai wallahi ba za ta yi aure ba sai ta tara mata kuɗi. Kai kai kai, anya kuwa Asabe tana da hankali? Shi ya saka ta farko Ubangiji ya ce idan za mu yi aure mu zaɓa wa 'ya'yanmu uba ta gari, haka kuma su ma matan su zaɓa wa 'ya'yansu uba na gari. Tun farko kitso aka yi da ƙwarƙwata. Ka san wace ce Asabe ka aure ta. Kuskure ne an riga da an yi shi, yanzu shawara nake so ka bani. Wallahi ina tsoron baƙin hali irin na Asabe. Tsaf za ta iya aikata abin da ta faɗa. To ga shawara, kirawo shi ka faɗa. Tunda na san ba zai yiwu su nemi aure ba tare da sun yi bincike ba. Sai abin nan ko yau ne a ɗaura aure. Sai ta neme ta ta rasa. Ko masu biye mata duniya ta fi bagara iya jima, da sannu kowacce za ta girbi abin da ta shuka. Kar kuma su ce sun fasa. Idan har matarsa ce sai ya aure ta. Don haka ka kira shi ka faɗa mai ko me yayi wannan taimako, kai baka buƙatar komai sai sadaki. Ɗan jim yana tunani, shi wannan shawarar ce a zuciyarsa, amma me za su yadda ya nema wa ‘yarsa kima da mutunci kenan ko me? Malam Dauda ya ce, kar ka saka wa kanka kokwanto, kawai ka yi abin da ya dace. Allah yana tare da kai, tunda dai har ka ce Asabe za ta iya komai, ko ni nan shaida ne, tunda faɗan daban da ake yi yanzu, an ce da sa hannunta ita ta kai su gurin 'yan siyasa. Ka san ɗan gidan Alhaji Mansur ne wanda ya fito kamfen yau. Ciro wayar sa ya fara kiran lambar Alhaji Abubakar, amma ba a ɗauka ba. Ya waya ya ce, ko yana wani abu ne, ko nan da dare ma yi magana. Allah ya kai mu, ya zaɓa mana mafi alkhairi. Amin ya Allah. Tudun Yola. Wallahi yaya na ga karamci mutumin nan sosai, abin birgewa. Ba son zuciya, Allah ya saka matar rufin asiri ce. Gaba ɗayansu suka amsa da amin. Hajiya ta ce, ni wallahi abin da na so ya a gama ma komai yayi daidai. Dariya Alhaji ya ce, o ni Mansur, dama ana neman kai da namiji ne. Allah dai ya sa kusan kowa ƙarshen wannan neman kan da ake yi da Ashi. Wani zubin har tunani nake, anya kuwa ba jin Ashi ke ba yana yawo a kanki. Dariya Alhaji Abubakar ya ce, da alama dai cinsa take a kanta yake zaune. Ɗauko wayar sai da yake aljihu yana cewa, lokaci na ja, bara ma na zo na tafi. Da sauri ya kalli notification ɗin da ke saman wayarsa ya ce, inna lillahi, kun ga mutumin nan ya kira ni. To wayar a mitin na saka ta. Allah ya saka lafiya. Wani mutumi kenan cewar Alhaji? Sarkin mu mana. Da sauri Hajiya ta ce, kira shi, Allah ya saka lafiya. Yanzu ko ya faɗa yana danna mai kira. Bugu biyu ya ɗauka. Sallama ya yi mai. Alhaji ya amsa sannan suka ƙara gaisawa. Baba ya ce, ka ga na kira ka ko? Don Allah wata alfarma nake nema a gurinka. Idan ba damuwa. Wallahi dole ce ta saka na kira ka. Ɗan jim Alhaji ya yi sai ya ce, Allah ya saka lafiya. Kuma zan iya. Baba ya ce, amin ya Allah. Dama mahaifiyar yarinyar nan ne ta ci alwashin ba za a yi auren nan ba. Na san kafin ka zo gurina kun yi bincike. Kun san yadda cikin gidana yake. Ba sai na ƙara faɗa muku ba. To ta ci alwashin ita ma sai ta bi hanyar da 'yan uwanta suke bi. Ta nema mata kuɗi. Shi ne nake roƙon wata alfarma. Sadaki kawai nake nema. Shi ma dan dai addini ne ya hukunta. Haka yau a ɗaura auren nan. Ni da kaina zan kawo muku ita.
Zuwa dare ko gobe. Wallahi ina tsoron ta. Idan ta faɗa abu sai ta aikata, don kuwa bata san inda take ba, ba yadda za ta yi. Alhaji Abubakar ne ya jinjina wannan uwa. Dama ashe ba kowace uwa bace take fatan kyautata wa 'yanta, take fatan Allah ya aurar da su cikin mutunci da sutura. Ya ce ba damuwa, insha Allahu nan an jima za mu zo ni da 'yan uwana. Godiya mai suka yi sallama. Alhaji Abubakar ya kwashe komai ya faɗa musu. Salati Hajiya ta fara yi ta ce, wallahi kallo ɗaya ne wa yarinyar nan jiki ta shiga raina. Allah bai bata uwa ta gari ba. Insha Allah sai ta zama abar kwatance. Da yarda Allah, cewar Alhaji. Tashi suka yi kafin nan Alhaji Mansur ya kira ɗan uwansa Alhaji Ahmad a falo. Sai same su suka tafi. Kafin su ƙarasa ko suka kira wayar baba yana zaune wajen Malam Dauda. Da sauri ya ɗauki wayar suka ce mai suna hanya. Kwatancen inda yake yi musu, ko da suka iso akwai masallaci a kusa da su. Nan suka shiga. Malam Dauda ya zama wakilin amarya. Bayan idar da sallar azahar liman ya ɗaura auren Ashraf Mansur Gwarzo da Mufida Idris akan sadaki 160,000. Kabbara gurin ya ɗauka. Suka ƙara gaisawa tare da yi wa kowa bayani, sannan baba ya ce insha Allahu zuwa na anjima zan san yadda za a yi na kawo ta. Alhaji Abubakar ya ce Allah ya kai mu. Idan kun fito bakin titi ina zaune a cikin Gwarzo Plaza, ka yi magana sai ya kai ku gidan. Na gode. Allah ya ji kan mahaifa. Daga nan suka yi sallama. Fitowa suka yi suka hau motarsu, shi kuma da Malam Dauda suka zauna suna tattaunawa. Bayan sun gama ya mai sallama ya nufi hanyar gida. Tun daga bakin lungun ginin sai yake ganin gungun 'yan daba. Wasan wuƙaƙe suke, wasu na ƴar kararensa ne ya ɓaci. Ya ɓaci. Da yana da iko wa'innan 'yan daban da Asabe ke tara mai, da tuni ya yi maganin abin. Amma ba yanda ya iya. Wuce sai ya shiga gida. Tana zaune tana cika tana batsewa. Bai kula ta ba ya shiga ɗaki. Lokacin Mufida na kwance a ɗaki. Zama ya ɗauko wayarsa. Gashi shi bai iya Hausa ba balle ya rubuta mata. Kash, rashin ilimi babba. Ashe ilimi wani jigo ne na rayuwa. Ɗan adam idan ya rasa shi ya yi rashin gibi babba mai yawa a rayuwar shi. Ajiye wayar ya yi. Jin busar da wawar ɗan daba da sauri Asabe ta miƙe. Dole ta san Garbati yana cikin su. Ta fita. Yau sai an yi ado danja a tsiya. Wallahi ba ita ba zai mayar mata bi ta can. Yau akwai gagarumin tashin hankali. Wallahi jin fitarta da sauri ta fito. Ya tsaya a ƙofar ɗakin ya ce, ki haƙuri Mufida da abin da ya faru. Na san ni ne ya ja muku da ban zaɓar muku uwa ta gari ba. Insha Allahu ba abin da zai same ki. Na kirawo mutanen nan yanzu haka. Kin ga sadakin ki an ɗaura aure. Ki fita waje sai mu haɗu zan kai ki ɗakin mijinki. Da sauri ta ɗago, ita kuma irin nata salon auren kenan. Ba sa albarkar uwa. Haka Allah ya yi da ita. Allah ya saka shi ya fi alkhairi. Ta san mahaifinta ba zai taɓa zaɓa mata miji da ba na gari ba. Ta ce to baba, Allah ya saka haka ya fi alkhairi. Amin ya Allah, ki tattara duk wani takardunki. Ina bakin titi. To ta ce mai, ya fice cikin sauri. Kallonsa Asabe ta yi, cewa ta sake shi ya mutu kowa ya ma ya huta. Ci gaba ta yi da har hangawa ko Allah zai saka ta ga Garbati, amma babu shi ba dalilinsa. Dafa kafaɗar Gaddafi ta yi ta ce, kai Gaddafi, ina Garbati yake? Tun jiya na bashi dukiyata. Bai dawo min da kayana ba, bai dawo min da kuɗina ba. Ci gaba da wasa da wuƙarsa ya ce, owo, kin bani ajiyarsa ne? Ke kwata-kwata baki da yadda. Idan kika yi haƙuri dole ya neme ki. Amma kin bi kin ɗaga hankalinki. Kin ga ina baki shawara kina ratsa cikin mu. Ke ba tauri kike sha ba. Wallahi za a yi miki bille-bille wuƙa ba tare da kin sani ba. Biwa ta yi za ta shiga ciki ba tare da ta yi wani magana ba. Suka ci karo da Mufida. Kallon ta ta ce ina za ki? Zan tafi makaranta yau ina da hadda. Hadda. Da sauri Talge ya ɗago ya ja ƙwafa. Kallonsa Asabe ta yi ta mai da kallonta ga Mufida ta ce, dawo kar ki fita wallahi akwai matsala. Cikin tashin hankali Mufida ta ce, Mamsa hadda fa zan bayar, kin san sauka za mu yi, kar na faɗi. Don ubanku ba sai da lafiya za ki yi sauka ba? To wallahi ki zo wuce tun kafin ranki ya ɓaci. Kar idon ta yi ta fita da gudu, ita ba wai hana ta fita ta yi ba. A'a ganin Talge da ƙofar da ya yi ita ta ɗaga mata hankali. Faɗin Talge baya mutuwa, duk da an raba su amma yana nan yana yi mata baƙin tanadi. Sai ya rama. Shiga gida ta yi tana fatan Allah ya dawo da ita lafiya. Idan kuma rabonta ya darasi ne, sai ita ta jawo kanta. Isa titi ta yi lokacin ana ƙoƙarin kiran la'asar. Ganin mahaifinta da wani tsugunawa ta yi ta gaishe su ya amsa cikin sakin.
Kanta a ƙasa ta ce, ya ce, "Yata, ya zafi?" Kanta a ƙasa ta ce, "Alhamdulillah." Buɗe musu mota yayi suka shiga. Da yake da Malam Dauda za a yi tafiya, kifa kanta ta yi, zuciyarta na wani irin bugu. Musamman ma da ta ga sun fara tafiya sun wuce anguwarsu. Kawai za ta dawo ko ta bar ta kenan kenan har abada. Har 'yan uwanta, hawaye ne suka so mutunci a idanuwanta. Har suka isa gida bata sani ba. Sai da yi fakin baba yi mata magana. Ɗagowa ta jikinta na rawa ta buɗe murfin motar ta fita. Su ma fitowa suka yi. Alhaji Abubakar ne ya musu jagora har falo. Hajiya tana zaune, bakin nan yawa gonar auduga sai yashe shi take, tana ganin su ta amsa sallamar ta ce, "Ga guri nan, bismillah ku zauna." Zama suka yi akan kujera, banda Mafida ta takure a guri ɗaya. Kamar ta so ta san muryar nan, amma bata tuna inda ta san muryar ba. Gaishe da ita suka yi, ta amsa cikin fara'a. Baba ya ce, "Hajiya, ga amanar Mafida. Duk abin da ta yi ba daidai ba, ki hukunta ta, domin ke ce yanzu madadinmu. Komai nata ya koma ƙarƙashin kulawarki, ke da Ashraf." Dafa kafaɗarta da ta yi tana cewa, "Na amsa. Allah ya taya mu riƙo. Idan har ta ɗauke ni uwa, to zan maye mata gurbin mahaifiyarta a gare ta. Za ta ji daɗin zama da ni." Jinshi da kai baba ya gamsu da bayaninta. Sannan ta tashi ta ba su guri. Faɗa yi mata sosai, sannan Hajiya ta dawo suka yi sallama. Sai a lokacin ta samu damar fashewa da kuka ta riƙo ƙafar baba. Haƙuri ya shiga bata tare da miƙa mata sadakinta. Kin amsa ta ce, "Baba, wallahi ba zan amsa ba. Ka ja jari da kuɗin. Ba abin da zai yi." Jirgawa ya yi amma ta ƙi amsa. To me za ta yi da shi? Ƙara saka mata albarka ya suka tafi. Komawa ta ta zauna ta takure ta haɗa kai da gwiwa ta ci gaba da rera kukanta. Hajiya ta ce, "Ni wallahi ban yarda da wannan zaman ba. Kar ki ɗauke ni a matsayin surika, ki ɗauke ni a matsayin uwa. Kin ji? Ki saki jikinki da ni ƴata." Ɗago kanta ta yi da sauri ta zaro ido. Matar nan ne da ta ɓata kuɗi ta ƙi amsa. Mai da kanta ƙasa ta yi, gabanta na faɗuwa. Kamo hannunta ta ce, "Taso ƴata." Binta ta yi a baya har ta kai ta wani ɗaki. Ta ci gaba da cewa, "Nan ne ɗakin ki kafin mijinki ya gyara mansion ɗinsa. Ina fatan dai bedroom ɗin ya miki. Idan bai miki ba zan canja miki wani." Zama ta yi a bakin gado ta ce, "Wallahi ya yi, na gode, Allah ya ji ƙan mahaifa." Sosai Hajiya ta ji daɗin addu'ar tata, ta ce mata, "Amin, ni ma na gode ƴata. Me za ki ce na kawo miki?" Wasa ta fara yi da ‘yan yatsun hannunta ta ce, "Alhamdulillah, na ƙoshi." Dariya Hajiya ta yi ta ce, "Wannan kunya da rashin sakin jikin naki ƴata ba inda zai kai ki. Kamar ba a birni kika tashi ba, sai shi abinci ba sai ana jin yunwa ake ci ba. Amma bara Ash ya dawo, kwa ci tare." Ta faɗa tana murɗe handle ɗin ƙofa ta fita. Zaro ido ta yi jin maganar ta ta ƙarshe, ta shiga uku. Ita da cin abinci da namiji tana neman tsari. Kallo ta bi ɗakin da shi tana tuna wanda ta baro. Lalle shi lalle dama ashe akwai aljannar duniya. Amma kawai idan bai mata ba ta faɗa ta canza mata. Wani 'yar gidan wace ita? Mahaifinta fa faskare yake. Kwanciya ta yi ta rufe idanuwanta. Zuciyarta duk ba daɗi. Ko Mamsiya za ta ji? Fito da jakar makarantar ta ta ajiye a gefen gado. Hajiya kuwa tana fita ta ci karo da Ash. Ash ya dawo har ya fito da Inti yana yi mata wasa. Zama ta ce, "Ashraf." Juyawa ya ce, "Ina kika shiga ne?" Kallon Inti ta da ta kwanta da kanta a jikinsa kamar za ta yi bacci ta ce, "Na hau sama ne, ina son magana da kai." Kallon ta yi cikin mamaki, kenan maganar ba ta buƙatar Inti a gurin. Wannan wace magana ce haka? Da gani mai girma ce. Ya ce, "To, idan na dawo daga magrib ma'aiko." Tashi ta tana cewa, "Ba damuwa. Babu gaji ta cira maka abinci a daini." Tamkar wani yaro ya langwabar da kansa ya ce, "Hajiya, maganar gyara ɗakin nan wallahi na gaji. Mutanen nan sun raina mutane. Abin tausayi talaka wanda bai ji bai gani ba. Sai su kashe su, wasu kuma su raunata su. Wallahi irin wannan abubuwan su suke sakawa ke ƙyamar siyasa. Allah ya shirye wanda suke wannan ta'addancin. Maganar gyaran ɗaki kuma yanzu baka da matsala da wannan." Ɗagowa ya ce, "Za ki dinga gyara min kenan. Ba sai kin saka yin aiki ba. Tunda ba ka so ba shi kenan ba, ba sai dai na samo maka wacce za ta ɗauki duk wani responsibility ɗinka ba." Kallo ya bi ta da shi har ta shiga ɗakinta. Wannan wani zance take yi haka? Ya kasa fahimtar ina zancen ta ya dosa. Kallon cinyar sa yayi har inda ta yi bacci, ɗaukan ta ya mai da ita ɗaki ya tafi bedroom ɗin Hajiya. Shiga ya yi bakinsa ɗauke da sallama. Amsawa ta yi tana cewa, "Ina Inti take? Ba dai har ta yi bacci ba?"
Zama yana ƙasa ya ce, "Eh wallahi ta yi bacci. Na kai ta ɗakin ta. Ba na son wannan baccin nata na yamma da take. Wallahi ni ma ba na son baccin. Allah dai ya bata lafiya." Amin ya Allah. Yauwa Hajiya, gani. Zama ta gyara ta ce, "Buɗe kunnuwanka ka ji ni. Ba na son na ji wata magana. Hukuncin mun riga mun yanke ni da mahaifinka. A yau da an ɗaura maka aure da Mufida." Da sauri ya ɗauko, ji ya kamar ruwan zafi ta zuba mai a kunyar kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya shiga maimaitawa, da ƙyar ya iya cewa, "Hajiya, wace ce Mufida?" Kuma wace ce ai zaka ganta. Tana ɗakin Nusaiba na da. Ka je ka tambaye ta size ɗin kayanta na komai da komai. Sauran ka ƙi zuwa. Umarni nake baka. Ka je ka yanzu. Ba ƙaramin wani hali ya shiga ba, shi kaɗai ya san me yake ji. Haka ya tashi ba tare da ya yi mata musu ba. Ya fita da ƙyar yake taka staircase ɗin. Har ya hau ya jima kafin ya yi kundin balar shiga. Daidai lokacin kuma Mufida ta idar da sallah. 4 suka yi da shi, 4 suka yi da shi. Da sauri ta yi ƙasa da kanta. Wani irin kallo ya bi ta da shi mai tsantsan tsana. Gabanta ne ya shiga dukan uku uku. Ta shiga uku. Ba dai wannan mutumin ba ne shine mijinta wanda ta zage shi akan ya cire musu wutar gidansu. Jikinta ne ya soma rawa. Ita dai irin ta taƙaddara kenan. Ta san ya samu damar da zai gallaza mata. Amma kuma menene, mijinta ne ai. Da za ta yi rayuwa. Da ta yi rayuwa da mahaifiyarta ta zaɓa mata gwara tana ƙarƙashin inuwar, idan mutuwa ma ta yi tana kan neman aljannata ne. Ƙarasa shigowa ya zura hannunsa duka aljihu, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir tamkar garwashin wuta, ya ce, "Hajiya ta yi rashin sa'a. Bata san wace ce ke ba har ta yi ƙoƙarin haɗa ki da ni. Amma a sannu halinki zan fitar da ke. Wace ce ke? Ke yanzu salon karuwancin ki kika yi mata har kika ɓoye mata ainihin kalar ki. Ba zan iya zama da ke ba ko sau ɗaya. Kar ki taɓa kallo na a matsayin mijinki. Tunda haka kika zaɓar wa rayuwarki, haka za ki mutu da aure na. Zan maka biyayya. Duk mutumin da ya buɗi baki ya zagi mahaifiya, har abada ba za mu taɓa zama waje ɗaya da shi ba." Kasa magana ta yi, jikinta har rawa yake. Da ƙyar ta iya ce mai, "Don girman Allah, kai haƙuri ka yafe min. Wallahi na san ban aikata daidai ba. A lokacin dole ne ta saka ni na fita." Murmushi ya saki, ya nemi guri ya zauna. Ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ce, "Allah can yi mai shiru. Ko ne bal da ke." Shiru ta cire guri ɗaya. Ba ƙaramin tsoronsa ne ya ƙara shigar mata zuciya ba. Fitar da wayar sai yana dannawa. Online shopping ya shiga, ya miƙa mata wayar ya ce, "Karɓi." Ɗagowa ta yi, idanuwan ta tab da hawaye. Amsa ta yi ba tare da ta kalli screen ɗin ba, ya ce, "Zaɓi size ɗin da zai miki." Kallon wayar ta yi, underwear ne kala-kala, kowanne sun rubuta size ɗinsu. Ta shiga uku. To ita yanzu mai ruwansa da wannan kayan? Kasa kallonsa ta yi, ta kashe wayar ta ajiye a ƙasa. Kallon ta ya ce, "Ba magana nake miki ba?" Cikin rawar murya ta ce, "Kai haƙuri." Daga nan ta ja bakinta ta tsuke. "Na yi haƙuri saboda me?" Ƙasa ta yi da idanuwanta ta ce, "Ba zan iya zaɓa ba." Da sauri ya ɗaga kai ya kalle ta. "Ban gane me kike nufi ba." Kuka ta saka ta haɗa kanta da gwiwa tana kuka. Ɗaukan wayar sai a ƙasa ya fita. Kai tsaye bedroom ɗin Hajiya ya nufa. Har yanzu tana inda ya bar ta. "Ba dai har kun gama maganar ba?" Zama ya akan gado ya ce, "Hajiya ta ƙi magana, kuka take yi. Ina kunya take ji, ba za ta iya faɗan bari ba. Dama wannan abin ai ke ya kamata ki tambaye ta. Banda shashancin Mufida, yanzu menene abin kunya a tsakaninku? Ka je ka tambaye ta. Kai kuma maimakon ka zauna ka rarrashe ta shine ka fito ka bar ta." Tashi yayi, ba abin da ya dace ya fita. Kai tsaye faɗinsa ya nufa. Buɗe ƙofa ya yi shiga. Rasa inda zai sa kansa yayi. Zama ya akan kujera, gaskiya Hajiya bata kyauta mai ba. Yanzu wannan ƙaramar yarinyar zai yi aure da ita ya ce ya yi ne. Sai yanzu ya gane zancen da Anty Jidda take son fahimtar da shi. Amma kuma menene, da ƙafafuwanta za ta gudu. Don Allah ta shiga uku. Bayan sallar magariba. Tun tana zuba ido ƙarfe 5 ta ga Mufida ko yanzu ko ba yanzu ba. Mafi babu Mufida, babu labarinta. Abin ya fara bata tsoro, ga ba kowa a gidan. Jalila tun dare da ta taka ƙafa ta fita har yanzu bata dawo ba. Baba ne ya shigo, da sauri ta tashi ta ce, "Yauwa malam, don girman Allah ka zo ka duba min makarantar su Mufida. Ka ganta shiru ba labarinta. Tun ina saka ran ƙarfe 6 za ta dawo. Ga shi har an yi sallar magariba. Wallahi tsoro da fargaba sun hana ni sallah." Ban gane ba. Kar dai kar ta kika ba wa wani shine zaki zo kina min borin kunya. Wallahi rayuwar ƴata ta salwanta sai ranki ya ɓaci. Daman kaso na gidan nan ai ya sani.
Sallah bata dame ki ba, don haka ba inda zani. Duk inda 'yata take, ki je ki nemo min ita. Sannan wallahi wani abu ya same ta, ba zan yarda ba sai an yi min shari'a da ke. Daman yake kin ce sai ta nema miki kuɗi. Yarinyar nan ta tafi, ta bar ta tana karatu. Yanzu na dawo ki ce baki ganta ba. Ita allura ce da za ta ɓata? Ba ƙaramin tashin hankali Asabe za ta shiga ba ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Allah ka yarda da ni. Bayan fitar ka ta ce min ta tafi makaranta. Allah shine shaidata. Kafin na dawo ki dawo min da 'yata. Duk inda kika kai ta, ki dawo da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba malam, me saka kake haka ne? Na ce maka ban san inda take ba. Wallahi Allah shine shaidata. Kai da baka ɗaga murya, yau har kana ɗaga min murya salon maƙota su ji, dama ƙyar suke jira su yi min su ce na siyar da 'yata. Jalila ce ta shigo a buge, da ƙyar take iya tafiya, sai tangaɗi take. Cikin takaici Malam Idris ya kalle ta. Wallahi ba ranar da za ta so fito ta koma ga Allah ban yi nadamar auren ki ba. Kin cuce ni. Kin gama da rayuwata wallahi. ‘Yata guda ɗaya ta gari ita ma yau saboda tsabar rainin hankali ki ce min wai ta ɓata bata dawo gida ba. Yarinyar da bata son fita wani mutumin banza take kulawa ba. Da sauri Jalila ta dafe ƙirjinta cikin muryar mashaya ta ce, Mamsi, ba dai Lagos kika tura ta ba tare da mu ba. Bayan cewa kika yi dukan mu za ki tura can Lagos ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lubabatu, daman Lagos kika kai ta. Dole ki ce min ta ɓata. To wallahi yau ki tashi ki je ki Lagos, gobe ki kawo min ƴata. Kin kashe ni Jalila. Don uwarki abin da kika sha ne ya faɗa miki na kai ta Lagos. Ki ji tsoron Allah. Dariya ta ce ki da ita, ta dafa bango, ta nuna ta ɗan yatsa ta ce, ba wani nan wallahi. Kai ta kika yi, baba kar ka yarda. Ta fito maka da ita. Tare ta ce za ta kai mu, shine ta ci amana ta kai ta ita kaɗai don ta fi samun kuɗi. Ai kafin ta ƙarasa, Asabe ta buge mata baki ta ce, don uwarki yaushe na ce miki haka? Wallahi ƙarya take malam. Fita yi yana cewa, ni dai na faɗa miki. Hannu ta saka a ka ta rushe da kowa ta ce, na shiga uku. Ko dai sarki ne ya sace min ita. Sun da ne suka shigo da sauri Naja ta ƙarasa kusa da ita ta ce, Mamsi lafiya, me ya faru? Kasa magana ta yi, sai Jalila ce da ke musu zance a rarrabe. Da sauri Naja ta ce, Mafida ce ba a gani ba ta bar gidan nan kenan idan na fahimci abin da Jalila take faɗa a rarrabe. Kai Mamsi ta ɗaga mata. Wani sanyi ne ya shiga zuciyar Naja ta ce, shikenan kanta ta yi wa. Kin san ɗazu aka zo tambayar neman aurenta kuma wanda ya zo zai neme ta mai kuɗi ne familin Alhaji Gwarzo. Da sauri Mamsi ta goge hawayenta ta ce, ke na za bana son ɗiban albarka. Ba dama iyayen Rufa'i ba ne suka zo tambayar aurenta? Wallahi Mamsi laɓewa ne na je yana ba wa baba labari. Ke kin ga motar da ya zo da ita? Shikenan. Sai a ni da ni tunda ita ta gudu duk inda ta je ma ta dawo. Zaman dirshan Asabe ta yi, ai bata san haka abin yake ba wallahi. Da ba za ta yi wannan furci ba har ta ji tsoro ta gudu. Ashe a fili ta faɗa. Da sauri sai ta ce, Mamsi, me kika ce har ya saka Mufida ta bar gidan nan? Tana hawaye ta ba su labarin tun daga E har Z. Shikenan ai gashi ne. Ƙiƙi kin mana muna ganin arziki ya kira mu amma kina mana fatali. To ainihin gani nan cewar Subi. Da sauri Naja ta ce, na rantse da Allah baki isa ba. Wane gaki? Gani nan dai. Da hankali ki gyara bakin ki. Wallahi ni zai aura. To, kaji. Za ku fara faɗan ku? Cewar Baba Lami da shigo cikin tsoro. Da sauri suka kalle ta. Suni da take wuraren ci ta ce, Baba Lami, Mufida da dai ta ɓata. Kan ubancan lalle yau zan ci turin uwar Asabe. Wallahi na tabbatar baƙin halinta ya saka yarinyar ciki da bar gidan nan. To tun muna shaidar juna da ke, ki je ki nemo ta. Wannan wani irin shashanci ne? Sai ka ce wata allura ki ce ta ɓata? Naja da ke faman harara. Yawa idanuwanta za ta faɗo ta ce, haba Baba Lami, yanzu a gaban mu kike cewa za ki ci uwar mahaifiyarmu? Zan ci uwarku, kun zo kun tara min a gida. Kowacce ta fice daga soron nan, ko mu datse muku ƙafafuwar yawo. Cewar Sazali da ya shigo da adda yana wawullata. Da sauri suka fita a guje suka yi cikin gida. Jin Jalila ta wartsake, ƙarasa shigowa yana waige-waige, da kowa ya laɓe. Ashe Jalila akan Baba Lami ta ji take. Ji ta ta gantsara mata ciwo. Da sauri ta sauka tana zunduma ihu. Wani ɗan abu takazar uban ne yake mana ihu. Sai na shanye mai ruwan ƙwaƙwalwa. Shizali ne ya faɗa yana karta adda a ƙasa.
Da sauri Jalila ta rufe bakinta tana sakar wata muguwar tusa mai shagen wari. Hawayen da Baba Lami take dannewa su suka samu nasarar zubowa. Ta tabbata kafin nan da safiya Jalila za ta kashe ta. Tun ɗazu take tusa yawa an tono mushi a ƙasa. Duk halin da Jalila ke ciki bai hana ta tuntsewa da dariya ba. Ganin Baba Lami har da fitar da majina. Ɗagowa ta suka haɗa ido da Jalila da take dariya har da riƙe ciki. Kunna fitila ta ta haske idanuwan Jalila. Da sauri ta kashe jin Shazali yana buga ƙofar ɗakin. Tsayawa da dariya Jalila ta suka yi tsit. Haba ƴata, tun ɗazu kike kuka. Me yayi zafi? Ko wani abin Ashraf ta yayi miki? Hajiya ta faɗa. Tana dafa kafaɗarta. Da sauri Mufida ta girgiza kanta ta ce ba komai. Me ya saka to kike kuka? Baka ta da kanta tana goge hawaye ta ce ba zan iya kwana ba ne kaɗai. Wallahi tsoro nake ji. To ai da sai ki buɗe baki tun farko ki faɗa min ko? Da ban shigo ba da haka kenan zaki kwana kina kuka? Zo mu je ɗaki na. A'a, ba sai mun je ba. Ba wacce zaki haɗa da ita mu kwana tare? Ɗan jim ta yi sannan ta ce ‘ya'yana biyu mata duk sun yi aure, sai jikata ita kuma ba ta da lafiya. To kirawo ta sai na kwana da ita. Zama Hajiya ta yi ta ɗan jim sannan ta ce ba ta da ƙafa sakamakon haɗarin da suka yi, ita da mahaifiyarta da ta samu matsala za ta yi magana, za ta yi amfani da hannunta, amma ƙafafuwanta ba sa aiki. Yarinya 'yar mijinki ce. Shekara 5 kenan kanta shida da mutuwar mahaifiyarta. Sai fama muke amma har yau ba lafiya. Komai dai sai dai a yi mata. Jikin Mufida ne sanyi ta ce Allah ya bata lafiya ya ji kan mahaifiyarta. Kawo ta zan iya kula da ita. Da sauri Hajiya ta kalle ta ce ba zan ɗora miki nauyi ba da ƙananan shekarunki. Da Allah ki ɗauko min ita in har za ta yarda da ni. Zan iya kula da ita wallahi, ta ban tausayi, Allah ya bata lafiya. Ba ƙaramin daɗi Hajiya ta ji ba. Sai da yarinya ta ƙara shiga cikin ranta. Ta ce to bara na kawo miki ita. Ta kawai ta ce mata. Ba ta daɗe ba ta dawo da Inti yarinya wanke ta taɓa kyakkyawa da ita. An saka mata kayan bacci da ina kaɓinta. Karɓar ta ce da sauri Inti ta ce grandma wannan ummi na ce? Eh ita ce. Yau dai ga umminki, cewar Hajiya. Da sauri ta rungume ta tana fara'a ta ce ina kika shiga? Bana ganin ki kullum. Sai na ce da abi kina ina, ya ce ba kenan za ki dawo. Amma yau ba za ki ƙara tafiya ba ko? Kallon yarinyar ta cikin tausayawa ta ce eh ba zan ƙara tafiya ba na barki. Kanta ta kwantar a jikinta. Fita Hajiya ta yi ta jawo musu ƙofa. Bacci inda ta yi a jikinta. Kwantar da ita ta ta kashe musu fitar ɗakin. Kwanciya ta yi ta shafa mata addu'a ita ma ta shafa mata. Bacci barawo ne ya lallaɓo ya awon gaba da ita. Sai da ya gama duk wani abu da ya zame masa ƙa'ida kafin ya kwanta. Sai ya wayarsa ta yi ringin. Da sauri ya ɗauka ganin sunan Hajiya. Cikin girmamawa ya ɗaga kiranta tare da yin sallama. Amsawa ta yi tana cewa ka duba WhatsApp na turo maka size ɗinta. Ni ma bata faɗan ba. Ido da mudu ai ka san kima underwear ɗinta. Kar ka ɗauko mata ƙanana. Yarinya tana da ƙarin jiki, ba zai yiwu ba mu yi maka aure sannan mu yi maka lefe. Ka gyara mata part ɗinka. Duk kayan da sai ba a fita da shi ka saka sabo. Rintsa idanunsa ya a zuciyarsa ya ce ga wani ruɓaɓɓen zancen Hajiya ke yi wai a kwashe kayan Nusaiba. Da aishe mutuwa ce za ta raba shi da kayan nan. Ita da ta kawo ta nema mata gurin da za ta zauna. A fili kuwa sai ya ce to shikenan an gama Hajiya. Insha Allah zan yi duk abin da kika ce. Allah ya maka albarka. Allah ya saka kai ba kawai jina kake ba. Da ya ce ta kusan kubce mai. Wato Hajiya ta gama karantarsa. Duk wani motsinsa akan idonta yake komai. Tana iya karantar me yake nufi. Ya ce amin ya Allah, sai da safe. Aisha ce Allah ya tashe mu lafiya. Kashe wayar ta tai tana cewa amin. Kashe fitilar dai ya ajiye wayarsa ya kwanta. Addu'a yayi sannan ya shafa. Asuba ta gari, anguwar 'yan bita. Assalamu alaikum. Baba ya shigo da sallama. Gidan ji yayi tsit, baka jin motsin kowa sai ƙarar wasa addar Shazali. Baba ya ce Shazali, lafiya kake wasa da adda? Bugowa yana gyara hannun rigar sai ce yau naman ƙafafuwan 'yan gidan nan zan ci. Haɗa rai baba ya ce ba na son rashin hankali. Ajiye addar nan, ina ka taɓa jin an ci cikin mutum? Ai wannan haramun ne. Ajiye addar yayi ba tare da ya ce komai ba. Ɗakin Asabe baba ya nufa ya ƙwanƙwasa yana cewa ki buɗe ni, ina ƴata take, ki nemo min ita. Shiru Asabe ta yi, yawa ruwa ya cinye ta, amma ita kaɗai ta san tashin hankalin da take ciki. Wata mutum ba wasa ba. Kofi ta mutu da ta yi ƙarfe 5 ta dawo.
Wata ran kuwa sai ta yi sati idan an ba da hutun makaranta bata fita ba. To dole ta shiga tashin hankali. Ko bata san haka abin yake ba, da ta san ne ba Rufa'i ba ne, wallahi da ba za ta faɗa haka ba. Ƙara ɗaga murya yayi, da sauri ta fitar tana cewa, malam, dan girman Allah mu bi abin nan a sannu. Gobe zan zazzaga gidajen da ke unguwar nan, ko Allah zai saka a dace. Kar maƙota su ji abin da ke faruwa su yi min dariya. Asabe, ni za ki wa daɗin baki? Ɗazu me kika ce da rana da na ce zan mata aure? Kowanne hujja kaɗai ta isa shaida a kanki. Ke kika ɓatar min da yarinyar nan domin ta je ta samo miki kuɗi. Wani yawo mai kauri ga uban ɗaci ta haɗiye ta ce, dan Allah, dan manzon sa kai haƙuri. Wallahi Allah ban san inda take ba. Ka bi koma. Wallahi Allah ban san inda take ba. Ka bi ka koma min wata kala kamar ba kai ba. Wani kallo ya yi mata ya ce, kina bin mamaki Asabe. Allah da manzonsa dai ke faɗa iya baki ne. Baki san sa ba. Da kin san sa, da wallahi abin da kike aikatawa da baki aikata shi ba. Kasa tai da kanta, idanuwanta ful da ƙwalla, ta ce, kai ka manta, ni uwa ce, ni na haifi Mufida, ni ne rainonta. Zuciyata za ta ji daɗi idan yau aka wayi gari na neme ta na rasa? A tunanina sai na fi kowa jin ciwo. Wallahi yau sai bacci ɓarawo ne zai sace ni, amma ina cikin tashin hankali. Ka tausaya min, da me zan ji? Ga baba ma tana jin laifi a kaina, ta ɗora shi. Jikin baba ne ya sanyi, dama ya haka ne domin kada ta zarge shi, amma duk da haka sai ya ƙara koyar da ita darasin rayuwa ya ce, ba abin da zaki faɗa min na yarda. Na san ki ciki da bai. Don haka ni na gama magana. Da sauri ta ɗago tana goye hawayenta ta ce, kenan baka yarda da ni ba? Ba ni na ɓatar da ita ba. Ta ya za a yi na yarda bayan na san mugun nufinki akan yaran nan? Baba ya faɗa da ƙarfi.